Wato a ƙarshe Annabi alaihi salatu wassalam, garin Maka ta ɗau wuta, ba masakar wani sururi wanda sahabban Annabi alaihi salatu wassalam za su samu, babu wannan. Har sai da ta kai Annabi alaihi salatu wassalam ya yi wa sahabbai umarnin a hijira, wanda ta sa sahabbai aka yi hijira irin su Sayyidina Usman da makamantansu, aka ɗibi maraunanan masu imani da mata suka tafi Habasha. Annabi alaihi salatu wassalam shi ma sai ce, ina Zaidu ibn Harisata? Zaidu ibn Harisata ya ce gani. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, mu ma zo mu hijira mu ban maka baki ɗaya. A ƙarshe Annabi alaihi salatu wassalam da Zaidu suka fita daga cikin Maka, ba inda suka nufa sai garin Ɗa'ifa. Ai suna zuwa wata alƙarya a cikin Ɗa'ifa ana ce mata Saƙifa. Annabi alaihi salatu wassalam sai ga wasu mazaje guda uku, akwai Abdiyalil, sannan akwai Mas'ud, sannan akwai Habib. Waɗannan su ukun suna ɗinka rigar Ka'aba wacce a wannan shekarar za a zo a rataya a cikin Ka'aba don masu ziyartar ɗakin Ka'aba. Su waɗannan su ukun gaba ɗayansu ‘ya'yan Amru ne ibn Umairil Saƙafi. Wannan ta sa Annabi alaihi salatu wassalam da ya ga waɗannan suna ɗinka rigar Ka'aba wacce za a zo a rataya wa ɗakin Ka'aba, wacce masu ziyartar ɗakin Ka'aba za su zo. Annabi alaihi salatu wassalam sai ya ji daɗi, ya yi murna, ya farin ciki ganin cewar suna ɗinka rigar Ka'aba. Annabi sai ya ce, Zaidu, zo mu je wajen waɗancan ta ɗoro su taimaka a kafa addinin Allah. Ai Annabi yana zuwa ya yi musu sallama, suka amsa da Annabi marhaban bikum. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce musu, ni annabin Allah ne, ɗan garin Maka, wanda Allah ya aiko ni. Allah ya ce ai kira izuwa ga Allah, ai kira izuwa ga addinin Allah. Sai Abdu Yalil yake cewa, to idan kai annabi ne, mai yasa mutanenka suka koro ka ka bar cikin garinsu? In kai annabi ne, mutanenka su yarda da kai mana su bi ka. Sai Mas'ud ya ce, ai kai ka kula shi ma. Sai shi kuma biyu ya ce, ai ba zai ƙara marmarin shigowa wannan garin na Saƙifa ba. A ƙarshe Abdiyalil sai ya hau saman dutse ya ce, ya ahali Saƙifa, ya ku mutanen Saƙifa. Ai sai ga yaransu da wawayensu suka taru. Sai ya ce, ku tara min duwatsu gabas da yamma, kudu da arewa. Ai suka tara duwatsu manya da ƙanana. Sai Abdiyalil yake cewa, to idan ka fita, ko dai ka fita gabas, ko ka fita yamma, ko ka ta kudu, ko ka ta arewa. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce, Zaidu, kaga irin halin da muka tsinci kanmu, duk annabawan Allah ire-iren waɗannan suna faruwa da su, da su da masu imani, amma idan suka yi haƙuri Allah zai ba su sa'a, zai ba su nasara. Abdiyalil ya ce yana towa, alaikum bihi, ku ɗauki waɗannan duwatsu ku jefe shi. Ai Annabi alaihi salatu wasalam ya ce, Zaidu, kana ganin ta ina ya kamata mu bi? Zaidu ya ce, to ya ma'aikin Allah, ni ina ganin mu bi ta nan saboda yaran ƙanana ne, duwatsun ma ƙanana ne. Sai Annabi alaihi salatu wasalam ya ce, gaskiya ne, ni ina ganin mu bi ta nan, manya ne mutanen, duwatsun ma manya ne. Ya Zaidu, shin baka san girman masifa ba, girman ladanta? Ai Annabi alaihi salatu wasalam suna juyawa suka tafi. Ai wannan Abduyalil sai ya ce, to ga kunan gashi. Ai sai yaran nan da wawayen mutane su kifa suka ɗauki duwatsu suka dinga jifa, suna jifa, suna jifa. Annabi alaihi salatu wasalam shi baya karewa, sai dai dutsen anan tas, anan, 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 ko ta ina Annabi baya karewa. Amma shi Zaid bin Harisata shi yake tsalle yana karewa Annabi, yana karewa ta nan, yana karewa ta nan, har sai da ta kai an karya Zaid a kafa, Zaid ya kasa mallakar kansa. Annabi alaihi salatu wasalam, abin da zai faru a garin Ɗa'ifa a cikin alƙaryar Saƙifa, abin da ya faru ya faru na rashin jin daɗi. Waɗannan mutane suka yi wa Annabi alaihi salatu wasalam rashin ɗa'a. Ai Annabi alaihi salatu wasalam sai da suka fasa man nan gefen girarsa, jini ya fara kwaranyowa nan.
Idan sawun Annabi alaihi salatu wasalam suka fasa masa. Allah subhanahu wata'ala yana ji yana gani, har sai da ta kai fa Annabi alaihi salatu wasalam ya zo jikin wani shinge, aka ce katangar gidan ‘'ya'yan Banu Rabi'ata. Shi kuma Rabi'ata ɗin ɗan Maka ne, sai ya taso ya dawo na Saƙifa sai ya gida. To Annabi ya zo ya jingina da shingen gidansa. Ai wannan mutum, ainihin ‘'ya'yan Banu Rabi'ata ɗin nan sun yi baƙo, ai kawai sai suka ga abin da yake faruwa da Annabi, asufanci sai ya motsa, sun ga wannan Balaraban Maka ne, su ma ‘'yan Maka ne, sai ƙabilanci ya motsa, ba wai don sun karɓi addini ba, sai suka kori waɗancan yaran. Annabi alaihi salatu wasalam kawai sai jingina da wannan katangar ta wannan shingen ‘'ya'yan Banu Rabi'ata. Zaid bin Harisata da jan jiki da jan jiki da jan jiki ya ƙaraso inda Annabi yake. Annabi Zaid ya ce, ya ma'aikin Allah, ai sun karya na anan cinyata. Annabi ya ce gaskiya ne. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce kawo ƙafa ka magani Zaidu. Zaidu ya miƙo ƙafarsa. Annabi alaihi salatu wasalam ya kama ƙafar Zaidu, ya gyara ya gyara wajen ya ƙasƙas. Annabi ya jona ƙashin. Annabi alaihi salatu wasalam sai ya yago ainihin jikin mayafinsa. Annabi sai ya ɗora a inda ya karya ɗin shi Zaidu. Annabi alaihi salatu wasalam sai ya ce Zaidu, kar ka kwance sai zuwa lokaci kaza. Ai Zaidu yana juyawa kawai sai ya ga wannan yankin da Annabi ya yanko ya kwance kansa da kansa, ya yi zar, ya koma inda Annabi ya yago shi, ya ɗinke kansa da kansa. Annabi alaihi salatu wassalam, Zaidu ya ce ya ma'aikin Allah, ai kafar ma ta warke. Zaidu ya ji kafarsa zanzan. Ai Annabi alaihi salatu wassalam da ya ka kawai ya shafi nan sai wajen ya warke, kai ka ce ba wajen bai tabo ba. Saboda shi Annabi alaihi salatu wassalam kaf jikin manzon Allah babu tabo, Annabi baya tabo a jikinsa alaihi salatu wassalam. Ai Annabi ana cikin wannan hali sai ga mala'ika Jibrilu ya zo daga Rabbil Izzatu wal Jalal. A tare da shi akwai mala'ikan da Allah ya wakilta shi akan duwatsu. Ai Jibrilu yana zuwa ya ce ya ma'aikin Allah, Allah subhanahu wata'ala ya ce yana gaishe da kai. Allah subhanahu wata'ala ya ce duk abin da waɗannan mutanen suka yi ma, Allah ya ce yana ji yana gani. Allah ya turo ni, tare da ni akwai mala'ikan da yake kula da duwatsu. Allah ya ba shi duwatsu guda biyu. Allah ya ce idan ka so za a jefa ɗaya ga mutanen Maka. Allah ya ce ƙwaron Maka ma ɗan wuta ne, saboda me? Su ne suka astaza ka, suka ainihin hura wuta, suka addabi rayuwarka har sai da ta kai ka kai ga fita daga cikin Maka. Allah subhanahu ta'ala ce to ƙwaron Maka ma ɗan wuta ne, Allah ya fushi da su. Ɗaya za a jefa shi ga mutanen Saƙifa, su ne suka aikata ma abin da suka aikata ma, Allah ya fushi da su. Allah ya ce ƙwaron Maka, ƙwaron wannan garin Saƙifa, Allah ya fushi da shi. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ina mala'ikan da yake kula da duwatsu, ya Jibrilu? Ai Jibrilu ya ce gashi. Wannan mala'ika ya sauko ya yi gaisuwa da taslimi ga Annabi alaihi salatu wassalam. Wannan mala'ika ya ce ya ma'aikin Allah, idan ka yi izini yanzu mutanen Saƙifa da mutanen Maka Allah zai dandaɓe su, maganarsu ta ƙare. Allah a wannan mala'ika ya ce ya ma'aikin Allah, ga duwatsun kagansu. Annabi ya ce gaskiya ne. Sai Annabi ya ce ya Jibrilu, idan aka jefa wa mutanen Makka, aka jefa wa mutanen Saƙifa, ai na zama azaba a gansu. Allah subhanahu wata'ala ne fa ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Allah fa cewa ya aiko ni ko bai aiko ni ba sai dan na zama rama ga halitta baki ɗaya talikan abin da Allah ya halitta. To ya Jibrilu, idan aka halakar da waɗannan mutane, ai na zama azaba a gare su. Mai mala'ika Jibril ya ce ai ya ma'aikin Allah, kana nan kamar yadda Allah ya ambace ka Ra'ufur Rahimu, wallahi kana nan akan wannan suna da wannan siffa da wannan ɗabi'a wacce Allah ya ambace ka Ra'ufur Rahim. Annabi alaihi salatu wassalam, sai mala'ika Jibril ya ce to ya ma'aikin Allah, to me zaka ce? Sai Annabi ya ɗaga hannu ya ce Allahumma ahadi qaumi fa innahum la ya'lamuna. Allah ka shiryi mutane na, Allah ka ganar da su, domin cewa su ba su san wane ne ni ba.
Inda sun san wane ne ni, da ba su aikata min abin da suka aikata ba. To Allah ka shirye su. Ya Jibrilu, ta ɗoro a cikin wannan alƙaryar a samu ko da mutum ɗaya ne wanda zai imani ya yadda da Allah, Allah ɗaya ne. Ta ɗora a cikin waɗannan mutanen a samu mai imani da Allah. A ƙarshe Annabi alaihi salatu wassalam yana ganga, yana jikin wannan katanga. Ai Allah subhanahu, Annabi alaihi salatu wassalam sai ya ce da mala'ika Jibrilu, ka ce da Allah na gode a bisa kulawarsa a gare ni. Annabi alaihi salatu wassalam ai yana jikin wannan shinge. Waɗannan ‘'ya'yan Banu Rabi'ata sai suka ga Annabi alaihi salatu wassalam alamar yanayinsa yana buƙatar wani taimako, ko kuma alamar Annabi alaihi salatu wasalam yana buƙatar wani abu. Sai suka ce, kai ina Addasu? Sai ya ce gani. Sai suka ce, ɗauko nono na inibi ka je ka kai wa wancan mutumin. Ai Annabi yana zaune, ga Zaid bin Harisa ta kusa da shi. Ai sai ta tatso wannan nono na inibi sai ya kawo wa Annabi. Ai yana kawo Annabi, Annabi alaihi salatu wasalam sai ya sa hannun sai ya ce bismillahir rahmanir rahim. Sai Addas ya ce, a a a a, kai wane ne kai? Ai wannan kalmar da ka faɗa mutanen garin nan ba sa son ta kwata-kwata. Sai Annabi ya ce, to ai ni annabin Allah ne. Sai Addas ya ce, kai annabin Allah ne? Sai ya ce eh. Sai ya ce, ka san wani ana ce masa Yunus bin Mata? Sai Annabi ya ce, a Allah ka yi albarka. Ai a cikin, sai Annabi ya ce, kai ɗan wani alƙarya ne? Sai wannan Addas ya ce, ai ni ɗan alƙaryar Ninawa ne. Sai ya ce eh. Annabi ya ce, Allah ka yi albarka. Ai a cikin alƙaryar Ninawa akwai wani bawan Allah salihin annabin Allah ana ce masa Yunus ibn Mata. Sai wannan Addas ya ce, ya aka yi kasan Yunus ibn Mata? Sai Annabi ya ce, to ai ɗan uwana ne Annabi. Sai Addas ya ce, gaskiya ne, shin za ka bani ɗan wani labarin wannan Annabi ibn Yusuf Mata? Sai Annabi ya ce, gaskiya ne, zan baka labari. To yanzu mu kwana a nan, mu ɗan tsakuro ɗan kaɗan daga cikin tarihin Annabi Yunus ibn Mata. Ɗan kaɗan za mu tsakuro, sai mu dawo kan Annabi Muhammadu, ci gaba da tarihin manzon Allah. Annabi alaihi salatu wassalam ya ba wa Addas labarin Yunus bin Mata, wato alƙaryar Ninawa wasu irin mutane ne waɗanda suke saɓan Allah, suke aikata abin da ba daidai ba. Allah subhanahu ta'ala sai ya aiko musu Annabi Yunus ibn Mata. Annabi Yunus da ya zo cikin alƙaryar ya yi musu wa'azi, ya yi musu wa'azi, ya ce ku ji tsoron Allah, ku bi Allah, ku yarda ni annabin Allah ne. Duk wanda ya bauta wa Allah ya yarda da Allah, Allah ya tanadi rahama wacce zai sanya shi a cikinta, ita ce aljanna. Wanda ya kangare, ya fanɗare, ya ƙi bin Allah, ya saba wa Allah, ya bauta wani Allah, to Allah ya tanadi azaba iri iri iri, kala kala, daban-daban. Sai waɗannan mutanen alƙaryar Ninawa, sai sarkinsu ya ce, to ya kai Yunus bin Mata, mu ba za mu imani da kai ba sai Allahnka ya zo muna da azaba mun ganta ra'ayal aini, sannan za mu yadda da kai, mu yadda da Allahnka. Sai Annabi Yunus ya ce, a'a, ku sani fa azabar Allah in ta zo jiki baya iya jure mata, babu wani wanda ya isa ya iya jure wa azabar Allah. Sai wannan sarki ya ce, to ai mu ba za mu imani da kai ba sai an zo da azaba. Annabi Yunus ya fita ya ce, ya Ubangiji, ka ji abin da mutane na suka ce. Allah ya ce, Yunus, ka koma ka ƙare wa mutanen ka wa'azi, ka ce musu ni fa idan na kama bawana baya ta hanyar da zai kuɓuta. Ka gaya musu ina nan a marsadi, ina jiran zuwan kowa ɗaya bayan ɗaya. Ai Annabi Yunus bin Mata ya dawo ya ƙare musu wa'azi, ya musu wa'azi, ya musu wa'azi. Suka ce, to ya Yunus bin Mata, idan ka ƙara zuwa garin nan kai mana wa'azi ba tare da azaba ta zo ba, sai mun zane ka, sai mun ma kaza, mun ma kaza, mun ma kaza. To idan Allahnka bai zo mana da azabar ba, to kai za mu azabtar da kai. Ai Annabi Yunus bin Mata sai ya koma ya ce, ya Ubangiji, ka ji abin da mutane na suka ce, tare da ka fi ni sanin abin da suka ce. Sai Allah ya ce, to ya Yunus bin Mata, ka je ka gaya wa mutanenka, ka ce za mu zo musu da azabar. Ka gaya musu, ka ce gobe za su zama farare tas, Jibi za su zama jajaye, gata za su zama baƙaƙe wuluk. Idan suka zama baƙaƙe, su ɗaga kansu sama, za su ga hadari ya taso fari tas. A ƙarƙashin baƙin hadarin akwai wani baƙin hadari, za su yi zaton ruwa ne, to ba ruwa ba ne ba, narkarkiyar darma ce Allah zai narka ta ga mutanen Ninawa. Ai Annabi Yunus ya dawo ya ce, ya ku mutane na, Allah ya ce Allah zai zo muku da azaba, gobe za ku zama farare tas, jibi za ku zama jajaye, gata za ku zama baƙaƙe. Ku ɗaga kanku sama, za ku ga wani baƙin hadari, a ƙarƙashinsa za ku ga farin hadari, za ku yi zaton ruwa ne. Allah na ya ce ba ruwa ba ne ba, narkakkiyar darma ce Allah zai narka ta a kanku. Wannan sarki mai ce, Aba Yunus bin Mata, yanzu muka ji labari da ka zo kana ta wa'azi, kana ta wa'azi a ji tsoron Allah, in ba a bi shi ba zai zo da azaba. Ai mu yanzu muka ji labari, ai gwara azabar ta zo. Annabi Yunus bin Mata ya ce, to idan Allah zai azabtar da alƙarya, Allah zai halakar da alƙarya, annabin baya zama, fita yake. Don haka a tattara min masu imani na, zan fita. Sai wannan sarki ya ce, a'a, a kama masa masu imaninsa mutum 10 waɗanda suka yi imani, a kai su kurkuku a ajiye shi, shi kuma a ƙyale shi ya fita. Ai Annabi Yunus bin Mata yana fita, ai gari.